Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga mu ɗauke da ci gaban labarin 'yar aikin karuwai kashi na 26. Nan dai na bawa Nawwar labarin komai har zuwan mu gidan marayu. Na ce na ga 'yan uwana, na faɗa masa abin da muka siya muka kai. Yana gama ji ya ce, "Ta wannan ɓangaren kun yi daidai, ta wani ɓangaren kuma ba ku yi ba. Me yasa kuka je ƙauyen?" Na ce ƙarya ta kai mu. Ya ce ai zargin ku za a yi kuna karuwanci. Za a ce zaman kanku kuke yi tunda an san ba miji ne gare ku ba. Na ce ai ba su yi ƙarya ba. Mu abin kunya baya muka bashi ba gaba ba. Ransa ya ɓata sosai ba wasa ya ce yanzu kaf kuɗinki sun ƙare? Na ce eh. Ya ce good, tunda a gidan marayu kika ƙarar. Ko ba komai kin yi abin kirki. Ka yi haƙuri, abin da nake maka ban san sanda nake yi ba. Sai na ji kamar ana jana. Ya sake ɗaura fuska ya ce kina so na haƙura? Da sauri na ce eh. Ya ce ki min alƙawari duk abin da na ce zaki babu musu kuma dole ki. Na ce na yi alƙawari. Ya ce in na furta ba musu ya zama dole. Na ce komai na yarda in dai za ka haƙura. Ya ce marry me. Ina ji na furta ka ce me? Na ce ki aure ni. Ji ne kamar ya zuba min wuta a jikina, ni ba na son zancen aure a duniya. Sai na ji tsananin damuwa daga lokacin na rasa farin ciki. Na ce ai ban san aure za ka ce ba, ni ba na son aure, ko menene na yarda zan baka a duniya banda aure. Ta ya zan taimaka miki, ta ya zan zauna da ke babu aure? Kina rungume ni, kina min kiss ba aure tsakaninmu. Idan mun yi aure kuwa babu damuwa, sannan ni karki tunanin son ki nake, ba zan taɓa iya rayuwar aure da karuwa ba. Ba zan iya saduwa da karuwa ba inda maza da yawa suka shiga, ba zan iya kai kaina nan ba. Sannan magana ta Allah zai wahala na yarda da 'yar bariki, ko yaushe ina zarginta. Kawai ina so ne ki taimaka min na karya dokar gidanmu. Daga kaina a daina auren dangi, auren dole. Shikenan in kin min haka muka ɗan zauna komai yayi settling, zan iya sakin ki in kina so. Saboda haka ko kin aure ni ba sex ba feeling, kar ki ji komai a kaina, so ko sex ba na so. Ki sa a ranki babu wannan, kawai ga abin da nake so. Ki yarda ki ba da amanna, aurenki shikenan. Sai lokacin na ji sanyi a raina, na ce tun da ba zama zan yi ba, ai da sauƙi. Ya ce kuma sai kin bi dokar aure, abin da Allah ya ce kin nutsu. Sannan auren nan yaƙi ne sosai, kafin ma Baffa ya amince a yi shi. Na ce Baffa ne matsalar auren? Ya ce ƙwarai, sai kin yi haƙuri. Murmushi ne ya ce wallahi ya fi komai sauƙi kuwa. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Ka je gobe direct ka ce aure za ka ƙara. Idan ka faɗa masa kawai ka kira ni ka sanar da ni. Dariya ya zaci shirme na ne a ransa ya ce wannan bata san waye Baffa ba. Ai shi baya wasa da kowa, bai da lokacin kowa ma, daga aiki sai amaryarsa. A raina ni kuma na ce o namiji ba a mallakarsa. Dole ta wani ɓangaren amaryarsa ta mallake Baffa akan mami ta zama ita ce on top, amma bata mallake shi akan karuwai ba. Ta zaci ita ɗaya ce ta hana shi kula matarsa ta sunna, amma gashi yana bin na banza. Ya ce kin amince? Na ce tabbas ina da waliyina a ƙauye can Kano. Kawai ka shirya ka faɗa masa sannan ka sanar min. Ya ce mun shirya to. Murmushi ne ya ce wannan 'yan iskan kayan da kika saka ba. Na ce shaƙatawa nake kafin na koma prison gidanka. Ya ce bikin nan fa ba zai wuce nan da sati 2 ba ko 3. Kawai ku shirya abin da za ku shirya ku faɗa min. Baffa ko ya yarda ko bai yarda ba za a ɗaura, bai sani ba. Na ce kar ka damu, da kansa zai karɓi aurenka. Duk wasa yake gani. Siket na ɗora a saman wandon nawa na rakosa har jikin wata motar red. Kuɗi ya ɗauko 50K ya bani ya ce kuɗin abinci, na san ki da shegen zuwa salon. Na ce to ya za ka yi ka haɗu da 'yar duniya 'yar bariki. Local government guda muke siyarwa fa. Ya ce je ki, ni kuɗin na riƙe ina fifita da su. Na ce masa saurayi na ɗan dolo ya ba da kuɗi ko nono bai taɓawa. E e a a na bi wani kiɗa da ke tashi a layin kamar zai fasa dodon kunne, da ƙyar ake jin magana. Na koma gaban motar Nawar na dinga karkaɗa masa mazauni ina fifita da kuɗin. Na ƙi matsa masa, ya yi rubas ya fita a haka ya bar layin. Malika ce ta zo ta ɗana min duka ta ƙara gaba, dariya ne na ce ‘yanci daɗi. Santana ya ce ke kam karuwanci ya taimake ki, kin fi kowa sa'a a gidan nan.
Har yaushe kika zo garin nan da tsumman kayanki kina warin ƙauye, wai gashi kin fi kowa samun mai kuɗi, kowa ya zo neman ki sai mai kuɗi, kuma sai kin wa kowa yanga. Na ce haka lamarin Allah yake, wani baya son ka ya jefar da kai, wani sai ya yi kuka a kanka. Na wuce ɗaki na kwanta sai bacci. Can ɓangaren amarya Gaji kuwa amarci kawai suke sha da ɗan birni. Angon ba ta wani so da ƙaunarta yake yi, yana jin ba zai iya rabuwa da Gaji ba. Ita ma ta ɗan haƙura ganin yadda yake ba ta kulawa. Zayya kakarta da kanta ta zo gidan ta kwantar mata da hankali ta ce, ba a kishi da faɗa, ba za ki ci nasara ba. Ai kwantar da kai zaki ki dinga haɗa mata tsiya ta ƙarƙashin ƙasa cikin tuggu, sannan sai a haɗa da malamai a yi mata wanda za ta bar gidan nan. Ai ba za mu taɓa zama ba, ba za mu bar ta ba, amma kar ki sake takalarta da faɗa. Ko ta kalle ki da faɗan ki mai da abin wasa, za ta ci ubanta. Zayya ta ji daɗi tun daga ranar Gaji ta samu lafiya da Zayya. Ta zaci ta haƙura, shi ma ɗan birni haka har yana murna. Kakar Zayya kuma wani rubutu ta kawo wa Zayya a ɓoye ta ce, gashi kin gan shi, sai kin yi wanka za ki shafa jikinki da shi, ki tabbatar ranar ya sadu da ki, in kin yi shi kenan, ita da miji shi kenan. Gaji kuwa washe gari mai ta zo wani abin hannu kamar warwaro na guru ta ce gashi in ji baba ya ce a hannunki za ki ɗaura, babu ke babu masu tsafi, ko mai kishiya za ta miki a banza. Ya ce karki wasa da shi, sai da ya sai da gonarsa ya iya karɓo shi, tsada gare shi kusan 200,000 ya kai wa malam, sai da aka yanka raƙumi. Gaji nan take ta ɗaura abinta a hannu, duk akan miji suke sunna wa kansu tsafi. Zayya tana ta faman kashe kuɗi, magani ya ƙi cin Gaji, sai amarci da lob ake yi, kamar ma ƙara ƙaunar juna suke yi. Ganin haka Zayya ta kasa haƙuri ta dawo da bala'inta. Gaji ma ba jira, haka kawai Zayya ta yi girki, Gaji ta fito ta buɗe miyar ta ɗanɗana ta ce gishiri ya yi yawa, ga shegen yaji, ke a gidanku haka aka koya miki taki tarbiyyar kenan? Ono wanda goyon kaka ce ta sa ƙafa ta daki tukunyar miyar ta watse a ƙasa. Zayya ta taso suka kaure da kokawa har waje ƙofar gida suna kokawa. Mutane sun cika damƙam ana kallo, an yi an yi su bari sun ƙiji. Gaji har da ja da baya kamar wata rago ta taho da gudu. Zayya ma ta taho suka haɗe gwarab, ƙara suka saki, zafi ya ishe su, kowace tana sosa goshi da hanci. Aka kwashe da dariya, ihu suka sake runtumawa. Gaji ta ce sai na kashe ki, ni ce ajalinki. Zayya ta ce ni ce ajalinki, kafin ki gama da ni zan gama da ke. Ba zan yadda ɗan birni ya dinga kwanciya da ke yana cika gida da ihu ba, ni kuwa sai na yi tsiro a ɗakina. Gaji ta yi tafi ta ce he ba magi, ba ki da magi, ni kuwa a jina motoci har da kori. Mutane da yara sai ihu da shewa ake ana dariya. Zamani na waya ana ta musu bidiyo, kafin ka ce me abu ya cika TikTok. Sai gani ake yi har da WhatsApp. Wasu sun saki kowaccensu ba mayafi suna ta faɗa kamar kaji. An ci dariya ganin Gaji tana dukan ƙirji tana cewa ita ce magi a jinan moto har da kori. Ana ta yanko wajen ana sawa a midiya. Haka ana saka wajen Zayya da ta ce ita ɗan birni baya ihu da kuka idan yana kwanciya da ita sai Gaji. Ɗan birni ransa ya ɓaci ganin matansa sun baza midiya a ranar da ƙyar manyan mata suka sasanta faɗan. Nawar ne ya samu mami da zancen aurensa ta ce masha Allah, Allah ya sa ka zama sanadin shiryarta, amma ka ɗauko da zafi za ka jawo min ɓacin rai. Matuƙar baffa ya ji za ka auri bare to mun shiga uku, ba zai yarda ba, wata ƙilma ya sake ni. Nawar ya ce wai Rabia ta ce na faɗa da kansa ma zai ɗaura auren, ban san don menene ba, amma na yarda da ita ko ma menene gwara kawai a yi ta ta ƙare. Mami ta ce tab Nawar bari na haɗa kayana na yi shirin barin gidan, yana cewa tafi sai tafiya. Sultana suna jin labarin Nawar zai yi aure, kuma bari wai ma karuwa Rabia wacce akan zamanta a gidansa kawai an kusa a yi yaƙi a gidan, su kansu sun san zaman maminsu ya ƙare a gidan, tunda komai ɗanta yi a kanta yake ƙarewa. Tuni suka fara kuka suna addu'a. Nawar kuwa sai da ya tara kowa a gidan har sabarin, sai da ya kira ga baffa ga papa mama iya mami, ana jiran a ji Nawar me ya zo da shi ya tara kowa haka. Mami ta yi miki-miki kusa da yaranta. Nawar kuwa yana dab da falon ya kira ni a waya lokacin na tara su Sera na sanar musu komai har ɗauka na da baffan sayi zai yi sex da ni.
Star ta yi shewa ta ce, "Ai ni na daɗe da sanin baban Nawar yana bin mata. Tsohon kwartona ne, shi ne ma ya siya min gida a Kaduna, ya kai ni Makka. Na more shi sosai, kawai faɗa miki ne ban yi ba. Wannan ta kwana gidan sauƙi, blackmailing nasa zami mu biyu ni da ke. Mu ce lalle idan bai amince ba, sai mun kawo bidiyo ɗinsa gida mun nuna wa amaryarsa Umman Haidar. Sai mun nuna wa ɗan uwansa baban Sabarin da Sabarin da iya mami, hannawar sai ya gani da kowa nasa. Sannan dole ki zauna gida ɗaya da Sabarin, don wannan gidan duniya ne, aljannar duniya ne. Sannan idan ya yi masa baki ko ya saka miki ido a aurenki, za mu saki bidiyon." Tafawa suka yi su Santana 'yan daudu suka saki shewa. Sera ta ce da Miracle, "Aure mu kam aure sai dai a lahira. Waye ma zai yi aure, mu sai dai mu yi a shawanmu." Na ce ni ma na ɗan wani lokaci ne zan dawo, ba fa san auren nan nake ba, dole ya yi mu. Wayar Nawar ce ta shigo, na ɗaga da sauri, ya ce yanzu zan shiga ciki, na tara kowa zan faɗa, ki yi addu'a. Murmushi na ce an gama. Yana datse wayar muka ɗauki shewa. Nawar yana shiga ya zauna, Papa ya ce muna jin ka Nawar, menene ka tara mu? Sai ka ce za ka raba mana kadararka. Nawar ya ce zuwa ne na faɗa muku don Allah ku yi haƙuri ku yafe mu, zan ƙara aure. Da sauri Sabarin ta shiɗe tare da ɗagowa da sauri. Iya mami ta ce ‘yar gidan wace a dangi, tunda ka damu uwarka ta zugo ka ka nuna mana ba mu isa ba. Dama ya tsane ni iya mami, cewar Sabarin ta fashe da kuka. Nawar ya ce ban yi dan na ɓata wa wani ba, sai dan na raya sunna, kuma Allah ya ce ka yi idan kana da hali za ka yi adalci. Mama ta ce kai dalla rufe mana baki, za ka ƙara aure dai saboda ba ka son Sabarin jininka. Ba ku da aiki ku maza, iliminku baya tashi da hadisinku da jan aya sai za ku ƙara aure. Duk maza haka suke, ba yau muka taɓa ji ba. Papa ya ce za ka sa mu a gaba ka raina mana hankali, sai shegiyar isa da mulki da mallaka da izza. Ana faɗa uwarku ta ce kun gaji sarauta, kakanta ne fa ya taɓa riƙe mai unguwa tun irin sarauta ta ƙauye. Kar ka zo ka mana gadara a nan wacce ka gada gurin uwarka. Mami ta ce ai dai jininmu ɗaya. Ya ce ke ba ‘yar uwarmu ba ce, can ki san danginki. Baffaransa ya ɓaci ya nuna mami ya ce ke ce munafuka, kar ki ce komai, ke kika ziga shi algunguma. Ina jin ka cikakken isasshe, wace ce a dangi, ka san mu babu bare a cikin aure. Faɗa mana wace. Nawar ya gyara zama don rainin hankali. Nawar sai kawai ya ɗauko musu labarin Rabi'a yanda ta ba shi tiryan tiryan sai da ya kai aya ya ce wannan ba abar taimaka ba ce, wannan ba abar da za a tsaya a duba lamarinta ba ne. Ran babba idan ya yi dubu ya ɓaci ya ce na farko ka san a tsarinmu babu auren bare, amma don ka mai da mu wasu 'yan iska sai ka ɗauko bare, a baren ma ba 'yar asali ba, sannan ma 'yar tsintuwa. Ƙarshen muni kuma ita ce wacce muka sani ka kai gidanka muke zarginta da karuwa. Ai ba zargi ba ne, karuwa ce, cewar Sabarin tana kuka wiwi. Ba a san 'yar waye ba, 'yar shege ce, maiya ce, jininsu babu na kirki, ba su da nasaba, ba ta da kowa, komai babu, kawai sai mu kawo ta cikin zuri'armu ta haifa mana mugun iri, yaran zina, cewar Baffa. To ka sani ni Suleiman. Wayar Baffa ta ɗauki ruri ya dakata da magana. Ya ɗauki wayar sai ya ga Star ce take kiransa. Dama yau ma yana so su haɗu saboda amaryarsa ba ta nan ta tafi ganin gida. Ɗagawa ya mata sallama tare da furta ina mutum zan neme ka anjima. Ya kira Star da namiji wai zai neme ka anjima. Da ke karuwan sun san irin wannan sai ta ce ba ni minti ɗaya hau ba a jin magana ta a fili. Ya ce eh da sauri. Star ta furta ka tuna wacce jiya ka ɗauka a titi street ɗin da muke tsayawa? Ya ce ƙware. Ta ce to ita ce wacce ɗanka ke son aure kuma ƙawata ce, wallahi ka yarda tun wuri a ɗaura auren. Kuma idan an ɗaura ba ruwanka da sabgar aurenta da mijinta, kuma tare za su zauna da Sabarin ɗin. Kuma ka je ka yi wa ɗanka wakilci, idan ba haka ba wallahi muna da bidiyo ɗinka wadda muke sex tare, na ɗauki wasu ina da su, matuƙar baka amince ƙawata aminiyata ta auri ɗanka Nawar ba, wallahi ka ji na rantse har gida sai na zo da kaina na nuna wa mamin Haidar amaryarka, iya mami, papa da Nawar, kai da dukkan family ɗinka, kuma ka san zan iya. Idan kana musu ka zo mu haɗa a otal ɗin jiya yau na nuna maka bidiyos ɗin ka gani da idonka. Yanzu ma ka buɗe WhatsApp ɗinka za ka ga wasu. Baffa gumi ya fara Ɗawa da ƙyar ya iya magana ya ce, "Zan kira an jima." Ya datse wayar ya kalli Nawwar ya ce, "Kowa ya tashi ya fita, na sallam kowa, zan yi magana da Nawwar akan aikin gidan gonata da zan buɗe, zan sake tara meeting ɗin." Tunanin kowa har Nawwar a kamfani aka kira Baffa ya yi asarar wata kadara. Yadda ya gigice yake haɗa zufa. Har iya mami fita suka yi da yaƙinin aure ba za a yi shi ba. Baffa WhatsApp ɗinsa ya buɗe ya ga videos ɗinsa guda uku tun daga kansa har ƙafa tsirara yana sex da Star. Bai sani ba su Star in dai za su kwana da mutum sai sun saka wata kyamara a ɓoye kuma ba za ka gani ba. Komai sai ta ɗauka in case ko za su haɗu da wani shege ya raina musu hankali. Sai su yi blackmailing ɗinsa da shi. Har su Sera duk haka suke. Baffa hankalinsa ya tashi. Da sauri ya goge na wayarsa gaba ɗaya ya kalli Nawwar ya ce, "Na yarda da aurenta, abinda Allah ya ce ba yadda za a yi. Idan na matsa ƙarshe Allah zai iya ɗauke ni kuma a yi abin ba na raye. Kuma na duba na ga abar taimako ce, tabbas na yarda zan shige gaba. Allah ya sa albarka. Amma da sharaɗi daga ni sai kai sai mami za su sani a gidan nan. Bayan haka ko ƙannanka kar su sani, gudun kar iya mami ta ji ta hana. Idan an riga an ɗaura sai na ce ni ma ban sani ba, munafurta ta kai na maka faɗan ƙarya na ce lalle sai ka sake ta. To kar ka saki abarka, ku yi zaman ku. Je ka abinka, yaushe ne bikin? Mu je wajen waliyin nata." Nawwar kamar an dasa shi haka mamaki ya kama shi, jiki a sanye ya ce, "Baffa, ka zama waliyinta. Ni kuma zan karɓi aurena da kaina, kaga shi kenan tuwonmu manmu." Ya furta yana dariya. Baffa a ransa kamar ya fashe da ihu. Amma haka yayi yaƙi ya ce, "A can ƙauyensu za mu je a tara mutane a ɗaura." Ya ce, "An gama, mun shirya nan da 2 weeks ya yi." Baffa ya ce, "Ai sati ɗaya ma, me kake jira tunda a shirye kake, kana da gida da komai." Nawwar ya dinga mamaki maimakon murna sai da suka gama tsarinsu sannan ya koma yana ba wa mami labarin abin mamaki. Ita kanta ta ce, "To lafiya ko anya lalle akwai wani abu a wayar da Baffa ya ɗaga. Tabbas wayan nan ce dai akwai wani abu a ƙasa babba. Ko ma menene Rabi'a za ta faɗa maka wata rana." Ya ce tabbas. Daga nan fa Nawwar direct gidanmu ya zo ya same mu muna shirya gagarumar dinner da zami har kala biyar kuma shi zai biya. Sanye ke cikin shadda sky. Na ƙaraso jikin motarsa cikin abaya, ina ƙarasowa ina murmushi na ce, "Barka da zuwa angona." Ido ya lumshe ya yi murmushi. Na ce, "Ya kuka yi?" "Yadda kika ce ya faru." Na ce, "Alhamdulillah, shi kenan. Wai me ke faruwa ne, me kuka ce masa?" Na ce, "Kar ka damu, in dai ni ce ana zuwa gabar da za ka ji zan sanar da kai. Ka san ba na ɓoye maka." Cewa ya lallai sai na faɗa masa. Na ce, "Tun da ka damu sai ka ji, to wata kwangila ce suka fara da saurayin Star. Baffa ya gama kashe kuɗinsa domin wajen billions ya kashe. Shi ne muka saka saurayin muka ce ya ce idan bai yarda ba lallai zai janye kwangilar, ya san shi ne da asara. Kuma mutumin sakataren gwamnati ne na federal, shi ne ya yarda, kaga mun yi sa'a." Nawwar yana mamaki ya ce, "Na ga Baffa ne ya saba da asara kuma shi bai fiye son kuɗi haka ba. Akan kuɗi ba a tursasa Baffa ya yi abin da bai yi niyya ba." Na ce, "To anan dai ya so kuɗin kam domin mun yi nasara, don sai da mutumin ma ya ce sai ya sa EFCC ta bincike shi tunda yana haɗa harka da gwamnati. Kaga kuwa kuɗin gwamnati ba wasa." Nawwar ya ce, "Idan wannan ne zan yarda don yana harƙalla da gwamnati sosai." Murmushi ne don kuwa na tsara yadda Star ta ce yana harƙalla da gwamnati suna ba shi kwangila. Saboda bai kamata ɗansa ya san ubansa yana neman mata ba. Sannan bai dace mu iya faɗa wa Nawwar ba. In mun yi hakan ba amana. Da a ce Baffa gonar mu ya shiga, to za mu iya keta shi ta ko'ina ba ruwanmu. Da duk wanda zai sani mu dama ba mu haɗa hanya da arziki ba, ba mu san shi ba bare mu ƙyale. To, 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 masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gobe jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Awwal Asa nake karanta muku, sai an jima.